Dan Allah. Abinda Allah ce kenan, wa man ya'si Allah wa rasula, dukkan wanda ya saba ma Allah ya saba manzon Allah, faqad dalla dalalan mubina, hakika ya bata bata mabayyani. Ya Allah, ka dawwamar da mu, ka dawwamar da rayuwar mu bisa ga biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ka tashe mu ƙarƙashin tutar ranar tashin kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullah. Mai tambaya na farko yana cewa ya halatta mutumin da yake mawadaci kuma a bashi zakka ya karɓa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka bata halatta ba ga dukkan wanda yake mawadaci. Dukkan mawadaci haramun ne in an bashi sadaka ya karɓa. Waɗanda suke mabukata su ne ake bai sadaka. Talakawa mabukata su ake bai sadaka. Idan kai mabukaci ne aka baka, yana daga cikin adalcin rayuwa ka ce wa da mutumin gaskiya bana cikin mabukata, ni mawadaci ne, a je a baiwa mabukata, ko kuma kai ka rarraba wa sauran mutanen da suka cancanta a ba su. Idan kai haka ya halatta, amma kai ka ci to haramun ne. Mu yi hujja ga matar da za ta auri Kirista? Baya halatta mace musulma ta auri Kirista, dan Allah ce walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Idan mace musulma ta auri wanda yake ba musulmi ba, to zaman da suke ba zaman aure ba ne ba, tana cikin zama na haramun, tana cikin fushin Allah har sai ta kashe wannan auren, ta fita ta koma gidansu ta tuba, sannan Allah ya karɓi tubanta. Wannan yake cewa na ji wa'azin da ka gabatar na ranar 18 ga wata wanda ka yi bayanin kan cewa bai halatta ba sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake ko sayar da ƙasar da suka shafi wannan. To wa abin da yake damuwa da shi shine shi yana da fayafaye na garmaho wanda suka ƙunshi wake-wake da kaɗe-kaɗe, to ya halatta ya sayar da su ga wanda zai amfani da su? Bai halatta ba. Duk wanda yake da kasir na kaɗe-kaɗe da wake-wake, ko na ɗan kwairo, ko na Shata, ko na Michael Jackson, ko na dukkan wani makaɗi na gida ko na waje ko na Indiya, kamata ya je ya goge shi da wani abu. Idan kaset ɗin zai gogo, ya ɗauki karatu a kai, karatun Alkur'ani ko karatun hadisi ko wani abu mai amfani. In ko fayafaye ne na garmaho wanda baya iya yiwa ka iya ɗaukan wani abu a kansu, to bai halatta ba ka sayar da su ga wani. Dai idan ka sayar ko ka ba wani kyauta ya ji, ka yi abin da ake kira a ta'awun alal ismi wal udwan. Yanzu ka yi taimakekeniya wajen saba ma Allah. Allah ko ya ce wala ta'awunu alal ismi wal udwan, kar ku yi taimakekeniya kan aikin sabo da ta'addanci. Da haka abin da ke kanka, wannan fayafayen garmaho duka je ka kwankwasa su, ka kwankwasa su, ka jefar. Idan kai haka shine zaka samu lada wajen Allah. Wannan kuma yake cewa menene hukuncin da gwamnati take bayarwa, bashin da gwamnati take bayarwa ɗauke tattare da ruwa ga ma'aikatanta? Kamar a ce an baka rance na sayan mota ko na sayan mashin ko na gida, amma kuma sai zanto za a rinka ɗauka albashinka, amma adadin sai an ɗebi kuɗin ruwa a ciki. Wannan haramun ne. Duk bashin da yake akwai kuɗin ruwa a ciki haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci, ya ce Allah ya la'anci mutum huɗu ne cikin harkar riba: shi wanda aka ba, da wanda ya bayar, da wanda ya rubuta, da shaidunsu. Mutum nawa kenan? Huɗu. Haka yake la'ana Allahu akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi. Allah ya tsinewa wanda aka baiwa riba ya ci, Allah ya tsine ma wanda ya bayar din, kai da ka ba da kuɗin ruwan aka baka bashin ka ƙara wani abu a kai. Allah ya tsine wa wanda ya rubuta. Cap, aikin ba ƙarami ba ne ba fa. Allah ya tsine ma waɗanda suka zama shaida. Ba abin da yake fito na fito da Allah ƙarara irin riba. Shi bashi a ka'idar musulunci an tsara shi ne dan jin tausayin ɗan adam da jin kan ɗan adam. Shi yasa idan ka ba mutum ₦1000, zai dawo maka da ₦1000 daidai wa daida ne. Kar ka ce yau ai kuma ban samu komai ba. Kana da lada mai yawan gaske a wajen Allah. Idan aka yi zai biya bayan wata ɗaya, wata yi ya kasa biya, Nassin Qur'ani ya ce kai masa jinkiri kuma kar ka karɓi ko kobo. Wa in kana zu usratin fa nazratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wato in yana cikin wahala sai kai masa jinkiri, wannan shine daidai. In kuma kaga cewa baya da halin biya, ka ce ka yafe masa, shikenan. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, wani bawan Allah ya zo mutuwa, Allah ya ce a gafarta masa. Aka ce a leka cikin aikinsa me yake har aka ce an gafarta masa. Aka ce aikinsa da yake kullum aka zo ƙarshen shekara sai ce to yanzu ga shekara kuɗi za ta kare, sai ya kira wasu sakatarorinsa duk su zo, wa muke bi bashi? A ɗauko littafi, ana bin wani, ana bin wani, ana bin wani, sai sa duk a kira wasu, ce da wani da wani duk muna bin ku bashin kuɗi kaza, wani ka karɓi katandan madara kaza, wani ka karɓi kuɗi kaza, wani ka karɓi kuɗi kaza. Duk wanda yake da shi sai ya biya. Wannan ya ce to ni dai ga bashi ₦1000 ne ya karɓa. Wannan ce gaskiya ni kan 800 ne, 200 ta makale, ya ce kawo 800 na yafe ma saura. Wannan ya ce ni 500 ne, 500 ta makale, ya ce je ka na yafe ma saura. Wannan kuma ya ce ni kam ba ni da komai, a gaskiya ban samu halin biya ba, sai dai a mun jinkiri. Shi kuma ya ce je ka na yafe maka gaba ɗaya. A goge an yafe masa. Da aka zo mutuwa shi ma sai Allah ya ce shi ma duk an yafe masa, duk komai an yafe masa, ya zo ya shiga aljanna. Udkhuluha bi salamin aminin, udkhuluha bi salamin zalika yawmul khulud, zo shiga aljanna. To kaga shi kuma wannan bashi idan aka ce sai an ba da ruwa ya zama rashin tausayi kenan. Dan haka bai dace ba ga gwamnatocinmu a ce jihar Borno ko Yobe ko Jigawa ko Kano ko Katsina ko Kebbi ko Sokoto, ai ba sai ka faɗi Zamfara ba, ai Zamfara kan wannan ai awwalu ma yajibu alal mukallafi kenan ko? Ai awwalu ma yajibu alal mukallafi, ko ba faɗi Zamfara kowa ya san ka shiga ciki. Wai shi yasa muke faɗin sauran da ba su riga sun shiga ba tukuna, amma wancan ai tun suna ciki. Bai dace ba ga waɗannan jihohin da suke da rinjayen musulmai a ce gwamnati za ta bai wa ma'aikatanta bashi sai ta bayar da ruwa. Wallahi bai halatta ba, wallahi tallahi bai halatta ba. Ya kamata gwamnati ƙananan ma'aikata a ba su rance na kekuna ba tare da ruwa ba. Kuɗin keken nan nawa ne? Keke rali, keke roji, wane ne, nawa ne kuɗinsa? Za ka biya daga nan zuwa shekara 2 ko shekara 3, a rinka ɗaukan kaɗan kaɗan cikin albashinka daidai da aka sayo shi, daidai da aka sayo shi. Idan gwamnati ma ta yi odar kekunan, ai kila sai ya kasance kuɗinsa ya zama kaɗan. Duk a tallafa ma'aikata. Za mu samu wani yajin aikin ma'aikata idan muna haka? Waɗanda sun kai matsayin a ba su mashin kuma a je a sayo musu mashin, Honda ne, Vespa ne, menene, a sayo. Waɗanda sun kai matsayin a ba su mota kuma a yi odar motoci. In ma ba za a sayo sababbi ba, a sayo yan kwatanan, gwamnati ta gyara su. Duk wani darakta ko wani kwamishina ko wani wane ne wanda ya kai matsayin a bashi rancen mota saboda matakin albashi na kaza ya kai a bashi mota, a bashi. Kuma a ce yar kwatano ce, ai yadda aka sayo ta daga Kwatano ₦180,000 ko 200,000, daidai 200,000 ɗin nan zaka biya. Gwamnatin jihar Borno ba ta son komai. Haka zaka biya Yobe, haka zaka biya Jigawa. Wallahi duk shugabannin da suka fara sunnanta wannan, aka zo aka yi koyi da su, daga nan zuwa shekara 100 suna da ladan wanda ya koyi da su har zuwa tashin kiyama. Ai yanzu abun kunya ne wai yanzu a ce wai Zamfara sun yadda za su yi musulunci, wai ko mu Borno ko mu Jigawa ko mu Kano ko mu Yobe, wai muna nan muna shawara ko mu yi kokar mu yi. Haba dan girman Allah, mu yi kokar mu yi. Lamarin musulunci ba fa shawaran ka ake nema ba fa, dole ne Allah ya wajabta maka. Kuma yanzu abun kunya yanzu idan kana sauraron abin da yake faruwa ga Zamfara, daga cewa za su yi musulunci sun canja, sun zama waɗansu mutane daban kamar ba 'yan Najeriya ba. Sun kafa wani rekod wanda a tarihin Najeriya dai, in dai ba tun lokacin su Ganji dan ƙwarai ba, ba mu taɓa ganin wannan ba. A yanzu jiya jiyan nan, jiya ne ko shekaran jiya ko dai kwana 2 da suka wuce, wani kwamishina daga cikin kwamishinonin su ya mun waya cewa yanzu haka muna kan hanyar zamu je shan ruwa. Na ce na za ku je shan ruwa? Ya ce ai gwamna ya fito da wani tsari, kullum da magariba suna bin cikin gari ne, yau su sha ruwa a wannan masallaci, gobe su sha ruwa a wancan masallaci. A zauna, gwamna ya zauna, a kawo koko da kosai, a ci a sha, a yi sallan magariba, a yi nafilfili, kowa ya tafi gida. Gobe ya je wancan masallacin, jibi ya je wancan masallacin, ko wannan juma'ar ya je wancan masallacin, wancan juma'ar ya je wancan. Me yafi wannan sha'awa? Me yafi wannan daɗi? Talaka ya ga ka zo kusa da shi. Kuma duk an yi oda na gero da dawa da masara, kuma ana rabawa local government, local government. Dukkan wani malamin allo da yake da ɗalibai da suka kai 20, 10 zuwa nawa ne, shikenan sai a ware masa wani adadi na buhuna, yaran su daina zuwa bara, ga abin da za su sha kunu har azumi ya wuce.
Ga abin da za su yi ko sai har azumi ya wuce. Dukkan wani limamin juma'a duk aka tallafa musu haka. Kuma ƙaramin ma'aikaci a ce mafi ƙarancin albashinsu ₦5,000. Kason da ake biyo Zamfara din ai ya kai wanda ake biyo Kano ne, ko ya kai wanda ake biyo jihohin da suka fita adadin yawan jama'a? Duk dai daga gwamnatin tarayya ake samu. Amma yanzu tun da Zamfara za a yi musulunci, sata haramun ce shari'a, ko ba haka ba? Cin hanci haramun ne shari'a. Sama da faɗi duk haramun ne shari'a. Wannan shine shari'ar ai. Sun ɗauki wannan sun kakaba ma kansu, sai komai ya tafi daidai. Kai ka ce wani ƙarin kuɗi suka samu, shi yasa jaridun kuɗi suke zagin su, wai Islamic Development Bank ne wai yake taimaka musu, wai ya ba su dala miliyan 50. Duk ƙarerayi ne da zancen banza. Kuɗin da Najeriya take raba wa jihohinta su ne aka raba musu. Su sun yi alkawari sun daina sata, sun kafa kwamiti na yaƙi da cin hanci. Ko kwangila aka baka, wannan biro za ka kawo mana biro guda 10, kowanne ɗaya ₦5 ne, gwamnati ta yi bincike ta gano, je ka kawo akan naira bakwai bakwai a baka naira biyu. Da ka zo ka kawo a ɗauki kuɗinka a baka. Ma'aikaci ba wani sallama, ba wani abin nan, ba wani sallama da zaka sallama wani ma'aikaci, wani kuɗin godiya. Saboda an kafa kwamiti na yaƙi da cin hanci, sai aka nemo irin 'yan zafi masu kankan zafi mai ma'ana kenan, ba zafi mara hujja ba, 'yan ka'ida wanda dole ko a yi musulunci ko a fasa, aka sa su ne members a wannan kwamiti. Duk wanda aka yi biya yayi kwangila, kuɗinsa suka makale, aka ce sai ya faɗi waye, su je su buɗe masa reshen jihadi fi sabilillah. To wannan shine ka'idar musulunci, sai a samu adalcin rayuwa. Amma abun kunya ne a ce wai dan gwamnatin jihar Borno ko gwamnatin jihar Yobe ko Bauchi ko wata jiha daga cikin jihohin Arewa wai za ta ba ma'aikaci bashi sai ta abin nan. Wallahi da gawa ya kamata a soke wannan bashi da ruwa, haramun ne. In gwamnati ta karɓa ta ci haram, wanda ya bari yayi haram. Su ma'aikatan ma kamar wani lokacin ba su san me za su yi rigima a kansa wani lokacin. Ai akan wannan sai ce mu yanzu ma'aikata mu shigar da bukatunmu na zuwa ga gwamnatin jiha, cewa abin da muke buƙatar jihar Borno su ne mana dan ta ga aiki, rance da za a bayar ga waɗanda suka cancanta mun yadda a bayar, amma a soke dukkan ruwa. Magana ta riga ta kare. Idan an soke sai gwamnatin tarayya ta ce dan me, ko America ta zo ta ce dan me ka soke ruwa. Allah fahimtar da mu. Wai annabi Halliru wali ne ko nabi ne? Zance mafi inganci annabi ne, ba wali ba ne ba. Tunda hadisi ya zo cikin Bukhari ya ce wa annabi Musa, kana kan wani ilimi da Allah ya sanar da kai wanda ba irin nawa ba, ni kuma yana kan wani ilimi da Allah ya bani kuma ba irin naka ba. Sannan kuma duk abin da yi na huda jirgin ruwa da yanka wannan yaro da kare katanga ka ta faɗi, duka daga ƙarshe sai ce wa ma fa'altuhu an amri, ba na yi ba ne danganan dama ta, wahayi ne daga Allah. Zalika ta'wilu ma lam tasti alaihi sabra. Wannan shine fasara abin da ka kasa haƙuri akai. Da haka zance mafi inganci annabi Halliru, Khadir ko Al-Khidru ko Al-Halliru da Hausa yake cewa annabi ne ba wali ba ne ba, ba kamar yadda sufaye suke gina cewa wai wali ba ne ba, da haka ga wali yafi annabi, wannan ba gaskiya ba ne ba. Sannan abu na biyu, annabi Halliru Allah ya karɓi rayuwarsa. Duk wata magana ko wani hadisi da zaka gani wanda ya ce maka annabi Halliru yana nan da ransa, wai dan ranar da ake maulidi yana zuwa wurin maulidi, hadisi ne mara tushe, baya da asali. Ka bi maganganun malaman hadisi kan waɗannan mas'aloli zaka gani. Kuma Imam Qurtubi ƙarƙashin kissan nan ta annabi.